الحمد لله القائل: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا من كلة وموجود لا من علة وغني لا من حاجة. وأشهد أن كل ملوك الأرض حركاتهم وسكناتهم تتحرك بحول الله وقدرته. الملك من ولاه، والغني من أغناه، والقوي من قواه، والحي من أحياه، وكلهم يفنى ويبقى الله تعالى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya da jinjina da yabawa ya tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya hada fuskokinmu a daidai wannan lokacin. Muna jaddada ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka. Insha Allah ta'ala, kamar yadda sanarwa ta gabata, zama ce wacce take da take kowa ya sani. Jawahirul Ma'ani a mizanin shari'a, zango na 16 kenan. Za mu tattauna a kai a yau a wannan zama, insha Allah ta'ala. Kafin mu tattauna a kai, insha Allah za mu buƙaci mu dan ji wannan kasida kafin da yawa daga cikin ‘yan uwa su halarto mu zarce tare da su, insha Allah ta'ala.
منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاء.
مصطفى، مصطفى، منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاء.
حن قلبي له، فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه.
للسماء ارتقى فأتى بالنقاء.
وغدا وجهه نيرا مشرقا.
مصطفى،
مصطفى،
مصطفى، مصطفى، منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاء.
مصطفى، منبع
مصطفى، للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاء.
سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاء.
مصطفى، مصطفى، منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
حن قلبي له، فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه.
للسماء ارتقى فأتى بالنقاء،
وغدا وجهه نيرا مشرقا.
مصطفى،
مصطفى،
مصطفى، مصطفى، منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
مصطفى، منبع
مصطفى، للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع. مصطفى، مصطفى، منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. To, rubutun abun nan, namban kiran da muka ajiye, ina ga na yi mun yi kuskuren rubutu a sama kenan. Wani ta ya gyara mana a hanyar ta comment, zai rubuta namban kira din mai kyau, don na ga na yi kuskuren sa 070 sai na sa 079. An jima insha Allah ta'ala idan muka buɗe layi, wani ya gyara mana ta hanyar comment ya rubuta mana mai kyau. To Allah ya mana gamdakatar, ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuranmu, ya ba mu ikon gyara. Matattu mu Allah ya yafe musu, Allah ya rahamce su, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya tsare mana lafiya mu, idan ta mutuwan ta zo Allah ya sa mu cika da imani. To, insha Allah ta'ala, a karo ta yau, a kuma wannan zaman, yawa ɗan uwa, ga wani ɗan uwa ya rubuta, bari ma mu ajiye shi. Masha Allah. Insha Allah ta'ala, wannan zama za mu tattauna wata matsala a littafin Jawahirul Ma'ani wanda ya saba ma shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya ma saba ma lafiyayyen hankali, kamar yadda Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya faɗa. Ya ce ya saba ma shari'ar Allah, ya kuma saba ma lafiyayyen hankali. To wannan kadiya ita za mu dan tattauna a wannan zama ta yanzu. Daga bisani kuma insha Allah ta'ala za mu buɗe wa ‘yan uwa layin kira, ga wanda yake da tsokaci a kai zai iya ya yi tsokaci ko ya yi tambaya insha Allah ta'ala. To ba tare da bata lokaci ba, za mu shiga mu duba littafin Jawahirul Ma'ani. In kana da Jawahirul Ma'ani Darul Kutubil Ilmiya, idan kana da Jawahirul Ma'ani na Darul Kutubil Ilmiya wanda shi na yada wa duniya ta hanyar social media, idan ita kake da shi, to za ka yi aka buɗe shafi 341.
Za ka iya ka buɗe shafi 341, 341, a juzu'i na biyu kenan, babi na 5, fasali na 5. Idan kuma kana da Jawahirul Ma'ani na Darul Fikir ne, muka ce fasali na uku kai, afwan, juzu'i na biyu, babi na 5, fasali na 2. Idan kuma kana da Jawahirul Ma'ani na Darul Fikir, za ka iya ka buɗe shafi 186, 186. Baba Ibrahim Abba, Allah ya tara mu cikin soyayya da kuma ladan gaba ɗaya. Ka buɗe Jawahirul Ma'ani kana da Darul Fikir, ka buɗe juzu'i na biyu, babi na 5, fasali na 3, shafi 186, 186. Idan kuma kana da Jawahirul Ma'ani na Darul Fikir, kana da dama ka buɗe shafi ta 341, insha Allah. Abu da muke so mu tattauna a wannan shafin ne. Bayan mun tattauna, za mu ga me malaman duniya suka faɗa game da wannan kalmar. Sannan da ma wanda ya yarda da akasin wannan da suka fassara Jawahirul Ma'ani, me hukuncinsa a wajen malaman duniya. Za mu leko insha Allah mu duba iya gwargwado. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, ya tsare mana imani mu insha Allah. To, ba tare da bata lokaci ba, ‘yan uwa, bayan kun buɗe wannan shafin, za ku ga kaman haka. Za ku ga ko wani baiti a tsakiya, an rubuta wani baiti a tsakiya insha Allah, daga falam yabqa illa Allah la shay'a gairuhu, wa ma samma mausulun wa ma samma ba'in. A ƙarƙashin wannan baiti za mu duba abun da za mu leko mu gani wanda ya shiga hurumin annabin Allah, Annabi Haruna alaihi salam. Sun kafirta Annabi Haruna, sun kafirta annabin Allah, Annabi Haruna alaihi salam a wannan wajen. Kuma insha Allah za mu yi tahaddi ga malaman tarika gaba ɗaya kaf game da wannan abun da ya faɗa tsakanin Shehu Ahmad Tijjani da kuma da Ibn al-Arabi at-Ta'i al-Andalusi. Ibn al-Arabi al-Hatimi, afwan. To, insha Allah ta'ala, za mu duba wannan gurin. Kun ga kamar za ku ga baitin a sama. Falam yabqa illa Allah la shay'a ghayruhu, fama samma mausulun wa ma samma ba'in. A ƙarƙashin wannan baiti za mu zo mu fara magana akan kalmar da ya jingina wa Ibn al-Arabi al-Hatimi radiyallahu anhu, kamar da suka rubuta a gurin. Kafin ga haka, za ku ga inda ya fara mazancen. Daga nan ya fara zancen inda yake magana akan yadda kashe-kashe hasken mutane yake a nurinsu da kuma tajallin da Allah yake musu. Daga nan ya fara. Ma fi tasatturi fil akwani min ajabin, bal kaunuha ainaha mimma tara ajaban. Duk da wannan a cikin, za ku kalla a Darul Fikri nan an rubuta mimma nara ajaban. Wannan tara a Darul Fikri kuma nara. Ina ga kuma tara zai fi kyau. Ma'anahu ma fi tasattur fil akwani min ajabin, qawluhu bal kaunuhu ainaha, balil kaunu kulluhu ainuha. Dukkan halittu zatin Allah ne. Ainuha nan lamiri ya maida ita mu'annas, duba da wannan mir'at, ay al-wujudul mutlaq. Wa ma'ana kaunuhu ainuha, kad sara al-kaunu laha mir'atun tatara'a fihi.
Kaga nan yana magana akan mir'atu tajalli ne, sai ya ce illa ba'dun nas. Anan kuma za ku kalla a Darul Fikri an rubuta illa anna ba'dan nas, akwai anna anan a littafin Darul Fikri kenan. Illa anna ba'dan nasi kawiya nuruhu, kawiya nuruhu fa shahada al-mir'ad wa shahada tajalli fiha. Shi abu biyu yake kalla cikin mir'ad din, zai kalli wa shahada al-mutajalli fiha, mutajalli yafi. In za ku kalla Darul Fikri an rubuta wa shahada tajalli, haka an rubuta. To ba wa shahada tajalli ba, wa shahada al-mutajalli fiha zai fi kyau. Wannan shine daidai. Akwai kuskure a Darul Fikri. Wato shi wanda haskensa yake da kauyi, kauyi a nuru, wanda haskensa yake da kauyi, shi zai kalli madubin, zai kuma kalli wanda ya yi tajalli daga cikin madubin. Wato zai kalli madubi, zai kuma kalli Allah da subhanahu wa ta'ala wanda shine ya yi tajalli daga ciki. Zai iya bambanta duka biyu. Amma sai ce man da ufa nuruhu ay al-mutajalli fil mir'at. Wannan ai shi ma za ku kalla a Darul Fikri ba ai aka rubuta a gurin ba, shi ma an yi kuskuren rubutu a gurin, za ku kalla ra'a ne a gurin. Wa man da'ufa nuruhu ra'a, haka aka rubuta, ba ra'a ba ai, wannan shine daidai. Sai wanda yake da Darul Fikri ya gyara, ba ra'a ba ne, ai ne, ai almutajalli fil mir'ati. Yadda yake magana wanda haskensa annuninsa baya da ƙarfi na farko daga waliyai ko daga arifai, shi zai kalli almutajalli fil mir'ati kawai. Wa wujudul mutajalli gatta alaihi almir'at fala yara ghayrahu ay ghayra alhaq subhanahu wa ta'ala. Shi ma wannan ayin aw kala da fikri ba ya rubuta fala yara ghayrahu aw ghayra alhaq. Wannan ai an maida ta au, to ba au bane, ai ne. Ai shine daidai. In kana da Darul Fikri kuma ka gyara, ba au bane, ai ne. To sai ya ce fasahibu hadha yaqulu alkaunu kulluhu huwa Allah. Kun ga wannan, daga wannan kalma ya kawo baitin, sai ya je ya kafirta annabin Allah Annabi Haruna alaihi salam. Ya ce alkaunu kulluhu huwa Allah, dukkan halitta Allah ne, dukkan halittu wanda haskensa bai kai haske na farko ba daga arifai fa, zai ga halittu duka halittu Allah ne, bai iya bambanta tsakanin mir'ad da kuma al-mutajalli. To wannan da zai kalli alkaunu kullu huwa Allah, ƙarƙashin sa ya kawo hadisin abunan baitin falam yabqa illa Allah la shay'a ghayruhu fa ma sama ma sama bayin. Sai ya zo ya kafirta annabin Allah Annabi Haruna ƙarƙashin maganan Ibn Arabi al-Hatimi. Aku kalla kun gani, ya so ya istishhadi ga wannan maganar na alkaunu kulluhu huwa Allah da kuma maganar falam yabqa illa Allah la shay'a ghayruhu. Yake so ya gaskata waɗannan maganganu guda biyu da maganar Ibn al-Arabi. Wannan maganganu guda biyu yake so ya gaskata da maganar Ibn al-Arabi, sai ya zo ya kafirta annabin Allah Annabi Haruna alaihi salam. Wanda anan za mu yi tahaddi, ko da Ibn al-Arabi bai yi wannan maganan ba, amma bari ku kalla. Kala Ibn al-Arabi al-Hatimi radiyallahu an hina lakiya sayyidana Haruna alaihi salam. A sanda ya gamo da annabin Allah Annabi Haruna alaihi salam, qultu lahu, nace da shi, ya nabi Allah, ya annabin Allah, kaunuka fala tushmit bi al-a'da. Zancen daga nan yake. Kauluka fala tushmit bi al-a'da da kake faɗa a Qur'anance, da Allah ya ce fala tushmit bi al-a'da. Kun ga annabin Allah Annabi Haruna shine yayi wannan maganan. To wai shine Ibn al-Arabi yake tambayan annabin Allah Annabi Haruna da kace fala tushmit bi al-a'da'a, sai yace aina al-adu alladhi tushiru ilayhi, ina wannan maki da kake ishara zuwa gare shi da kace fala tushmit bi al-a'da, kar ka sa makiya su shamace ne in zama musu gajeren katanga game da jan kunne da kake mu a gabansu. Annabi Haruna yake gaya wa Annabi Musa.
To wai wannan al'ada ɗin nan yake tambaya, ya ce aina al'adu alladhi tushiru ilaihi, ina maki da kake ishara zuwa gare shi? Wai shin akwai bambanci tsakanin wali da makiyi ne? Akwai wani wanda shi wannan annabi ne, shi wannan wali, shi wannan makiyi ne? Aina al'adu allazi tushiru ilaihi? Sai ya ce wa hal samma shay'un kharijun anillahi ta'ala? Shin akwai wani abu da ya fita daga Allah har ma a ce wannan wali ne, wannan adu ne? Akwai ma wani abu da zama ba Allah ba ne ba ne? Shin dama akwai wani abu da ba Allah ba? Wa hal samma shay'un kharijun anillah? Shin akwai wani abu da ya fita daga Allah ya zama wannan maki, wannan masoyi? Au kama kala lahu, ko kuma yadda ya yi masa tambaya dai. Sai kuma ya ce wa inna ma'ashar al'arifina, mu dai taron arifai, su arifan yake magana, su arifan sufaye, mu dai taron arifai, sai ce nara kulla shay'in huwa Allah, muna ganin komai shine Allah. Kun gani? Wa inna ma'ashar al'arifina nara kulla shay'in huwa Allah. In kana da Jawahir Mai na Darul Fikr, an rubuta wa anna ma'ashar al'anbiya, to ba wa anna ba ne, wa inna yafi. Wa inna ma'ashar al'arifina nara kulla shay'in huwa Allah. Mu tarun arifai, Ibn Arabi ya yi magana wanne ne arifi? To mu taron arifai muna ganin kulla shay'in huwa Allah, komai ma shine Allah. Fa kaifa yutasawwaru an yakuna aduwwun? To ta ina za sawara ce wannan abokin gaba ne, maki ne, bayan komai ma Allah ne? Ta yaya hankali zai yarda a ce wannan masoyi, wannan maki, tunda mu kuna ganin komai ma Allah ne? Kala lahu sayyiduna Haruna alaihi salam, ga inda zai kafirta annabin Allah, annabi Haruna. Magana da malaman duniya suka stamping kafirci ne, mutum in ya faɗa kafiri ne, suka ce annabi Haruna ma ya faɗa. Kun gani, ya ce kala lahu sayyiduna Haruna alaihi salam ma tarawnahu kazalika huwa fi nafsi al-amr. Kun gani? Ma tarawnahu kazalika huwa fi nafsi al-amr. Kun gani? To shi a Darul Fikri ba haka ya rubuta, ma tarawnahu kazalika huwa Allahu fi nafsi al-amr. Eh, haka ne, abin da kuke kallo na cewa duk abin da kuke kallo Allah ne, eh, hakan ne. Sannan kuna kallo abun komai Allah din ne. Wai in ji annabi Haruna ya ce komai Allah ne. Wai in ji annabi Haruna ya ce ma tarawnahu kazalika huwa Allahu fi nafsi al-amr. To wannan kalmar kafirta annabin Allah annabi Haruna ne. A kafirta annabin Allah annabi Haruna ne. Kulla shay'in huwa Allah, komai Allah ne. Abin da malamai suka faɗa shine, malaman addini kenan, malaman shari'a, abin da suka faɗa shine a komai zaka hangi ayar Allah. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Komai zaka ka kalla, zaka lura, zaka yi tafakkuri akai, har wa fi anfusikum, har a kanku, aku kalla abun da lalle cewa Allah guda ɗaya ne. Tunda shine mai halitta, shine yayi kaza, komai zaka lura kai tafakkuri akai, zai nuna maka lalle Allah guda ɗaya ne. Yawa, wannan shine abin da musulmai suka faɗa. Amma maganar nara kulla shay'in huwa Allah da maganar alkaunu kulluhu huwa Allah, dukkan halittu Allah ne, muna ganin kowane halitta Allah ne. Wai annabi Haruna ya ce, eh, dukkan abu da kuke cewa Allah ne, eh, Allah din ne. Annabi Haruna ya sa su stamping cewa komai ma Allah ne. Aqidan wahdatul wujudi. A nan maganan komai ma Allah ba ma istigraki ne ko fana'ul fana'i ne ba. Yana magana mir'atu tajalli ne a baya can. Kamar yadda al'adansa yake a Jawahir Ma'ani ya kai guri 10, yana nuna cewa daga wani sashi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda Jawahir Ma'ani dama akwai kon gaba kon baya ciki. Wani abu zai faɗa a baya ya zo ya ƙara warwarewa abun. To, magana annabi Haruna Ya ce komai ma Allah ne. Ya sa stamping cewa eh, abu da kuke kallo na komai Allah ne, hakan ne, komai ma Allah ne. Wannan maganar kafirta annabin Allah annabi Haruna ne, wanda abun da ko mutum haka ya faɗa ya kafirta, ko wani ya ce komai ma Allah ne ya kafirta. Tukunna waya ce annabin Allah annabi Haruna shi ne yake wannan maganar ya ce komai ma Allah ne. Wannan magana ya yi muni, wannan magana ya yi muni da yawa, kuma lalle tabbas annabi Haruna bai faɗa ba. Annabi Haruna bai faɗa ba, babu inda ya faɗa wannan maganar. Zan kawo shaida a cikin littafin Fususul Hikam na Ibn Arabi. Zan kawo daga Fususul Hikam na Ibn Arabi tabbatar da cewa abin suka faɗa ba haka ba ne ba, kuma annabi Haruna bai faɗi haka wannan maganar ba, bai faɗa ba. To Ibn Arabi al-Hatimi al-Andalusi da kansa za ku ga a littafin Fususul Hikam abunda ya faɗa nan ba haka ba ne ba. Ibn Arabi bai faɗi wannan maganar ba. Kaga babu insaf a babin adalci. A babin adalci za mu kunna wa ‘yan uwa ku kalla abin da Ibn Arabi ya faɗa. Kamar yadda kuka kalla abin da Shisha Tijjani ya faɗa wannan gurin, ya kuma jingina wa Ibn Arabi, ya ce ga abin da Ibn Arabi ya faɗa. To, insha Allah zan nuna muku daga Fususul Hikam Ibn Arabi bai faɗi wannan maganar ba. Abin da ya faɗa daban, duk da nashin ma kafirci ne, na Ibn Arabi din ma kafirci ne. Amma tsakani da Allah magana ta ilimi, in dai ba son rai za sa a ciki ba, in dai magana ta ilimi za a yi, to Ibn Arabi bai jingina wa annabi Haruna wannan maganan ba. Ibn Arabi bai jingina wa annabi Haruna wannan maganan ba. Ibn Arabi shi na kansa, shi abunsa ya fassara. Shi ne abunsa ya fassara, amma bai jingina wa kowa ga wai wanda wani ya faɗi haka ba. Babu inda ya faɗa wannan maganar. Za ku kalla, bari in kara nuna muku maganar shi Ibn Arabi a Jawahir Ma'ani da suka jingina masa ɗin tukunna, sai nuna muku daga Fususul Hikam wanda shi ya rubuta da hannunsa ba haka ba ne ba. Shi yasa da nace muku zan yi musu tahaddi. Zan yi musu tahaddi a ina Ibn Arabi ya faɗi wannan maganar. A wani littafi Ibn Arabi ya faɗi wannan maganar cewa Annabi Haruna ne ya ce komai Allah. A ina Ibn Arabi ya ce Annabi Haruna ne ya ce komai Allah? Wannan shine tahajjin, a ina ya faɗa? Ni zan nuna wa duniya ba haka ya faɗa ba. Ya kawo wannan aya, ya yi bayani a gurin, duk da bayanin nasa kafirci ne, amma bai jingina wa Annabi Haruna ba. Kaga babin adalci kenan, bai jingina wa Annabi Haruna ba. Ahmad Tijani shine kadai kawai ya jingina wa Annabi Haruna, kuma wannan maganan kafirci ne. Bare ku mu kara kallon na Jawahir wa tukunna mu je littafin Fususul Hikam daga Ibn Arabi daga bakinsa mu kalla. Kun gani ba? Kala Ibn al-Arabi al-Hatimi al-Andalusi kenan. Hina lakiya sayyidana Haruna alaihi salam. To wai yaushe ne suka hadu da Haruna? Yaushe suka gamu da Annabi Haruna? Wanda shi a bayan masahabai tabi'ai atba'u tabi'ina can ya zo. Kawai ya ce suka gamu da Annabi Haruna a ina, a bacci ne? Ko a farke? A ina suka gamu da Annabi Haruna? Kun gani ba? Ina lakiya sayyidana Haruna alaihi salam.
Da Allah ina suka haɗu? Ɗaya kenan. Sai ya ce, qultu ya nabiyallah. Kun ga yana magana da annabin Allah ne. Yana tambayan annabin Allah, Annabi Haruna. Qauluka fala tushmit bi al-a'da. Za mu zo ku ga wani fassara? Yanzu ana magana kan wani aya ne. Fala tushmit bi al-a'da qauluka. Yana tambayan Ibnu Arabi. Ibnu Arabi yana tambayan Harun, annabin Allah, Annabi Haruna da ya fala tushmit bi al-a'da. Falamma raja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa. Qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di a'ajiltum amra rabbikum. Wa alqa al-alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi, wa alqa al-alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajurruhu ilayhi. Qala ibna umma innal qawma istad'afuni wa kadu yaqtulunani. Fala tushmit bi al-a'da'a wa la taj'alni ma'al qawmi adh-dhalimin. To qauluka fala tushmit bi al-a'da'a, aina al-aduwwu alladhi tushiru ilayhi? Ina makiyin? Wato waɗanda suka bautawa ɗan maraki, waɗannan da suka bautawa ɗan maraki, wanda Annabi subhanahu wa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kira su da kafirai ne, ya kuma tabbatar da bautan ɗan maraki suka yi ƙarƙashin wannan aya. Ma'aiki ya tabbatar da haka, Abdullahi ibn Abbas ya tabbatar da haka. Fala tushmit biyal a'da'a. Kuma Annabi ya fassara wannan aya a aikace a wani hadisi daban da za mu karanto shi ma. Sai ya ce, aina al'adu alladhi tushiru ilaihi, ina makiyin da kake nuni zuwa gare shi, wane ne makiyin a gurin? Kafiran nan ne makiyan ko wane ne? Wa hal samma shay'un kharijun anillah? Wai to ma akwai abun da ma ba Allah ba ne? Wai akwai ma abun da ba Allah ba ne ba? Kun gani? Wa hal samma, kun gani? Wa hal samma shay'un kharijun anillah, akwai abun da ya fita daga Allah ba Allah ba? Wannan tambaya da Ibn Arabi yake kenan. Amma ko da ya zo amsa sai ya ce, au kama qala lahu wa inna ma'ashara al-arifina nara kulla shay'in huwa Allah. Mu matarun arifai duk muna ganin komai ma Allah ne. In wani arifi ya tsaya Musa kaka baya daga cikin wannan maganar. Fa kaifa yutasawwaru an yakuna aduwwun? Ta ina za sawara cewa wannan makiyi ne, wannan ba makiyi ba ne ba? Qala lahu sayyiduna Haruna alayhi salatu, ga inda za ka kafirta annabin Allah Annabi Haruna. Qala lahu sayyiduna Haruna alayhi salam, ma tarawnahu kazalika huwa fi nafsi al-amr, huwa Allahu fi nafsi al-amr. To wannan magana da Shehu Tijjani ya kawo wannan gurin, tabbas ko kokonto babu, ya kafirta annabin Allah Annabi Haruna alaihi salam. Ya kafirta annabin Allah Annabi Haruna alaihi salam. Za ku kalla daga littafin Ibn Arabi da kansa ɗin me ya faɗa. Tabbas abin da su suka faɗa Ibn Arabi bai faɗa ba. Abin da su suka faɗa babin amana Ibn Arabi bai faɗa ba. Duk da shi ma abin da ya faɗa a gurin lalle tabbas kafirci ne muka faɗa, kafirci ne. Ka ce akwai abin da ake bauta kuma bayan Allah tukuna bautan yayi, faɗin wannan maganar kafirci ne. Shi abin mamaki, Ibn Arabi at-Ta'i a littafin Fususul Hikam, a littafin Fususul Hikam, babi guda ya kan Annabi Haruna. Kalmomin hikima da Annabi Haruna ya ce ƙarƙashin wannan aya, babi guda ya mata. Amma wannan tambayan da ya gudana, wallahi babu. Ba ma a wannan ba, a littafin abun nan, a littafinsa na Isra'i da Miraji yake magana a kai, a nan ma ya taɓa wannan maganar, amma bai kawo irin yadda can Tijjani ya faɗa ba, har yake tambayan Ibn Arabi, yake tambayan Annabi Haruna, ina makiyin da kake nuni a wannan maganar? Shin akwai wani makiyi ne? Akwai wani abun da ba Allah ba ne ba? Wannan ba inda ya tambaye shi. Muna kalubalantan waɗannan masu wannan akida da a ƙarƙashin wannan shehinsu, su kawo inda Ibn Arabi ya faɗi wannan maganar. Su kawo inda Ibn Arabi ya faɗi wannan maganar. Mu mun san Ibn Arabi ba haka ya faɗa ba. Bai jingina wa Nabi Haruna cewa komai Allah ne ba, babu gurin. Wanda ya yi bunkasa, ya san gidansu, to sai ya kawo mana gurin.
Na san dai babu. Ibn Arabi bai faɗi wannan maganan ba. Abin da ya faɗa bari nuna ‘yan uwa tukunna. Kun ga ya kawo fasi na 24. Za ku kalla kun gani? Fasi na 24 ne. Ya ce fassun hikimatun imamiyatun fi kalimatin haruniya. Haruniya shine Annabi Haruna alaihi salam. Kaga fassi guda ya buɗe don ya kawo maka abin da ya gudana tsakanin Annabi Haruna da Annabi Musa. Har ya zo ya ce fala tushmit bi al'ada'a. Amma a guri kaf ka gama wannan babin, karanta kwatankwacin sa a wannan littafi da sauransu. Babu inda ya ce wai ya tambayi Annabi Haruna, ina wannan maki da kake nuni ishara zuwa gare shi? Mu arifai muna ganin komai ma Allah ne. Sai ce, eh, abin da kuke kallo na komai ma Allah ne, haka ne. Wallahi wannan maganar kafirci ne na ɗaya kenan. Kuma wallahi Ibnu Arabi, ni kan ban ga inda Ibnu Arabi ya faɗi wannan maganan ba, wanda ya gani ya kawo ya nuna mana. Amma abin da ya faɗa babu wannan a ciki, bai jingina wa Annabi Haruna ba, shine kaɗai kawai ya jingina wa arifai wannan maganar. Kuna kallo. Kun ga wannan fasin da ya buɗe? Sai ya fara zance akan ila annan wujuda Haruna alaihi salam kana min hadrati rahmut. Samuwar ma Annabi Haruna yana daga cikin hadarar rahaman Allah ne. Bi kaulihi ta'ala wa wahabna lahu min rahmatina. Yani li Musa akhahu Haruna nabiyya. Fa kanat nubuwatuhu min hadrati rahmut, fa inna akbar min Musa sinnan. Duk da ya bi Annabi Musa shekaru. Kun ga ya fara zancen a nan. Har ya zo ya ce, walamma kana nubuwatu Haruna min hadrati rahma, lizalika qala li akhihi Musa alaihi salam ya ibna um. Kun ga daga magana ma ya fara, daga aya ma ya fara ba. Walamma raja'a Musa ila qaumi gadbana asifa ya ibna um, fanadahu bi ummihi li abi la bi abihi. Idha kanat rahma lil ummi duna al ab awfar fil hikami. ولولا تلك الرحمة ما صبرت على مباشرة التربية. ثم قال: لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي ولا تشمت بي الأعداء. Kun ga inda Ibn Arabi ya kawo wannan maganar? Kun ga inda Ibn Arabi ya kawo wannan magana da kansa. Wala tushmit biya, shi da kanshi zai tabbatar a'da'un ne, fa hadha kulluhu nafsun min anfasir rahma. Wa sababu dhalika adamu tathabbuti fi an-nadri fi ma kana fi yadayhi min al-alwah allati alqaha min yadayhi. Kaga yana magana akan nan? Ya koro nan gaba da kun gani? Yana magana yadda Annabi Musa ya jefar da allon. Sai ya fahimci Haruna bari'un ne. Kun gani? War rahmatu bi akhihi fa kana la ya'khudhu bi lihiyatihi. Kun gani ba? Duk wannan yana magana a kansu, amma ba inda ya wancan zancen. Kun gani ba? ثم قال هارون لموسى عليه السلام: إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل وتجعلني سببا في تفريقهم، فإن عبادة العجل فرقت بينهم. Kaga ne tabbatar da cewa wayannan makiya ne wajen bautansu ga ɗan mareki. Fa kana minhum man abadahu ittiba'an lis-Samiri wa taqlidan lahu. To wayannan suka bautawa ɗan mareki wajen yi wa Samiri biyayya da takalidi zuwa gare shi, su wannan ba adu ba ne. Ba su shiga cikin fala tushmit biyal a'da ba, ba su shiga ba a wajen Ibnu Arabi gashi nan. Wa minhum man tawaqqafa an ibadatihi hatta raja'a, hatta yarji'a Musa ilaihim fa yas'alunahu fi dhalika. Kun gani ba? Kun ga gaba da tiren tiren yayi wannan maganar kaf. Ku je ku duba da shafi 192. Fasi ta 24, kun gani? Kaga inda yake son ya faɗa. Bai jingina Annabi Haruna kuma yake fa innal arifa man yara al-haq fi kulli shay'in. Kun gani ba? Bai jingina wa Annabi Haruna ba ba. Shine abun shi ya faɗa. Fa innal arifa, arifi shine man yara al-haqqa fi kulli shay. Wanda yake ganin Allah a cikin komai.
To, akwai bambanci tsakanin wannan kalmar da wancan kalmar. Fa innal arifa man yara al-haqqa fi kulli shay'in. Arifi shine wanda yake ganin Allah a cikin komai. Ya sha bamban da wanda yake cewa wa inna mashal arifin nara kulla shay'in huwa Allah. Akwai bambanci tsakanin wannan jumlolin guda biyu. In kun gane hakan, fa innal arifa man yara al-haqqa fi kulli shay, ay man yara qudratal haqqi, zaka kai takdiri wannan gaba da gurin. Man yara ayatal haqq, duk zaka kai takdiri a wannan gurin. Zai yi kai takdiri. Amma su fa cewa suka yi wa inna ma'ashar arifin nara kulla shay'in huwa Allah. Hasr ne fa wancan fa. Huwa Allah fa hasr ne fa. Akwai bambanci tsakanin wannan jumla da wancan jumla. Kuma shi a hakan ma kuma kaga ya ce bal yarahu aina kulli shay. Kai ba ma yana aka ba, yana gani ma komai irin Allah ne. To ga an zo inda suke buƙata a can wajen, a wancan wajen. Amma ya jingina wa Annabi Haruna kwanan fa kana Musa yurabbi Haruna tarbiyata ilmin wa in kana asghara minhu fi sin. ولذا قال له هارون ما قال رجع إلى السامري فقال له فما خطبك يا سامري؟ يعني فما صنعك من عدو يا الله لك، فما صنعت من عدو لك. Kun gani? Ta ina wanda ya tabbatar da adu, kaga fama sana'ta min aduwwin laka, wanda ya tabbatar akasin Annabi Haruna a lokacin makiya ne. Aduwwin haka ya fada, fama sana'ta min adu fi ma, ko kuma yani fi ma sana'ta min aduwwin laka ila suratil ijli ala al-iktisas. Kun gani? Shi da kanshi ya kira da adu. Adu ne. Idan Samiri, Annabi Haruna aduwinsa ne, to shi ma Annabi Haruna Samiri aduwinsa ne. To ta ina zai tambaya cewa wai aina al'adu alladhi tushiru ilaihi? Ka bayan gashi bai faɗa ba. Kuma ina magana Annabi Haruna ne ya ce wai abin da kuke kallon gaba ɗaya Allah ne? Eh, haka ne. Ina maganar? Gashi kaf ka zo nan, wanzur ila ilahika fasammahu ilahi bi tariqi tanbihi lit-ta'lim, kaza kaza, kaf ya gama. Zaka zo nan juzu shafi ta 193, ka dinga gamawa, ka zo 94, ka zo har nan fi ashabil ijli bi tasliti ala al-ijli, nan hikmata min Allah ta'ala zahira fil wujudi liyu'bada fi suratin, liyu'bada zai fil wujudi liyu'bad, a nan liyu'bad na ga kaman okay, liyu'bada fi surati, fi kulli suratin, a bauta masa a kowane sura. Kaga wannan kafirci ne. Ana bautan Allah kowace sura, duk abin da ya ce shi Allah ne, to Allah din ne ake bauta. Kun ga duk gaba ya gama tas a nan, ba inda ya ce Annabi Haruna ne ya faɗi wannan magana. Gashi kaf na zana guraren gaba da duka. Wa inna la yu'badu shay'un illa bihi, ba abin da ake bauta an ba dai Allah ba, ko don Allah. Kaga ya gama, zaka zo ka gama fassin kaf, ka zo har nan. Wal ariful mukammal man ra'a kulla ma'budin mujallal lil haqqi yu'badu fihi. Kaga arifi kammalale shine yana ganin komai ma in ana bauta to Allah ne ake bauta a ciki. Kun ga wannan kafirci ne, amma bai jingina wa Annabi Haruna ba. Kuma duk abin da ake bauta. Walizalika sammahu kulluhum ilahan ma'a ismihi al-khas bi hajarin aw shajarin aw hayawanin aw insanin aw kawkab aw malak. Za a kira abin itace ne, dutse ne, dabba ne, mutum ne, tauraro ne, mala'ika ne, duk in ka gane bauta Allah ne ake bauta. Allah ne aka bauta. Kaga wannan magana ta kafirci ne, amma kuma bai jingina wa Annabi Haruna ba. Kaf kun gani jama'a, aja'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ajib. Duk gaba ɗaya sai da ya zo ya gama postin nan, kun gani ba? Wa jahilahul munkir alladhi la ilma lahu bima tajalla al-arif al-mukammal min nabiyyin wa rasulin wa warithin anhum. Duk ba inda ya jin, kun ga postin ya kare gaba ɗaya ba? To babu inda ya jingina wa Annabi Haruna wannan maganar. Yanzu muna bi su bashin su kawo inda Annabi Haruna ne ya ce komai Allah ne. Gashi shi bai faɗa ba. Ibn Arabi na Ahmad Tijjani ya ce ya faɗa, bai faɗa ba. Ahmad Tijjani ya jingina wa Ibn Arabi abin da Ibn Arabi bai sani ba, bai faɗa ba. Yanzu za mu wanke Ibn Arabi a babin wannan matsalar. Duk da tashin ma kafirci ne, amma tabbas mu dai ba mu ga ya jingina wa Annabi Haruna ba. Sheikh Ahmad Tijjani shi ya jingina wa Annabi Haruna wannan kafircin. Shi ya jingina wa Annabi Haruna wannan kafircin. Ibn Arabi bai faɗa ba. Annabi Haruna bai ce ba dukkan abin da kuke ganin Allah ne haka ne, eh, bai faɗa ba. Wannan kafircin daga Sheikh Ahmad Tijjani ne kawai a Jawahirul Ma'ani. Daga Sheikh Ahmad Tijjani ne a Jawahirul Ma'ani. To, irin wannan Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya yi magana a kai. Ya yi magana a kai a cikin Majmu'ul Fatawa. Mutum zai ce, abu kaza daga juz'in Allah yake, abu kaza daga juz'in Allah yake, zai jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala wani sashi daga halittarsa, ya ce daga halittar Allah ne subhanahu wa ta'ala. Za mu zo mu kawo magana Ibn Arabi, magana Ibn Taymiyyah akan waɗannan da suke cewa komai ma daga Allah ne ko juz'in Allah ne, har mataccen kare suka ce juz'in Allah ne. Ibn Taymiyyah ya kawo gurin, har mataccen kare, kare matacce, daga ɗaya daga cikin malaman su, kare matacce, ana wucewa lasha gaban shi ya ce kare nan ma daga juz'in Allah ne. To, waɗanda suke jingina wa arna Allah karnuka su ce kare ma daga sashin Allah ne, shi ma Allah ne. Ya shi ne ma'ana alkaunin kullum huwa Allah da yake cikin Jawahirul Ma'ani. Kare yana daga cikin alkaunu. Kare yana daga cikin alkaunu, amma ka ce shi ma ne, aka ce Allah ne. Zan nuna muku insha Allah ta'ala inda suka rubuta cewa kare ma fa Allah ne. Aka kalla a cikin littafin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, suna jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala kare shi ma juzu'i ne daga Allah. Kun gani? Ibn Taymiyyah ya ce, wa qawluhu ma farakahu Allahu tarfata aynin qattu, in arada bihi al-hulul mutlaq al-am, al-hulul mutlaq al-am, fa huwa ma'a butlanihi mutanaqid. Fa innahu la farqa hina'idhin bayna at-ta'if wal matuf bihi. Falam yakun tawafu hadha bihadha awla min al-aks. Bal hadha yastalzimu annahu yutafu bil kilab wal khanazir wal kuffar wal najasat wal akdhar wa kullu khabith wa kullu mal'un, li'anna al-hulul wal ittihad al-am yatanawal hadha kullahu. To kun gani a nan hulul am kenan, tunda suka ce alkaunu kullu huwa Allah, shine hulul am, shi ma can a jawabin ya ce cewa ya mutlaka ya faɗa. Wa kad qala maratan shaykhuhum ash-Shirazi, za ku kalla nan. Wa kad qala maratan shaykhuhum ash-Shirazi, ku gani? Shaykhuhum ash-Shirazi li shaykhihi Tilmisani, wa kad marra bi kalbin ajrab, kare fa da cuta ma jikin karen, kuma mayyit matacce ne karen. Sai ce, haza aidan min zatillah, yanzu wannan kare mana yana daga cikin zatin Allah ne? Kare matacce da wannan ciwon mai daga cikin zatin Allah ne? Sai ce fakala wasamma kharijun anhu, akwai abun da ba Allah ba? To shine ana aka rubuta Jawahir Ma'ani, wa hal samma gairuhu, kun gani wannan? Wa hal samma shay'un kharijun anillah, wannan Jawahir Ma'ani kenan. Wannan Jawahir Ma'ani, akwai abun da ya fita daga Allah?
Wa hal samma shay'un kharijun anillah? A wajen kuma Ibn Taymiyyah, kun gani shi ma ya ce, wa samma kharijun anhu, akwai abin da ba Allah ba. Me bambancin wannan da yanda cikin Jawahirul Ma'ani? Me bambancin maganan wannan da yake kare matacce shi ma yana daga cikin zatin Allah da kuma mai cewa a Jawahirul Ma'ani wa hal samma shay'un kharijun anillah? Me bambancin wannan da wannan? Sai ce wa mara tilmisani wa ma'ahu shakhsun bi kalbin. Haka na har shi wannan tilmisanin da ya wuce tare da shi akwai wani mutum tare da kare, sai mutum ya zungume karen da kafansa. Fakala lahu, sai ya ce da shi, la tarqudhu fa innahu minhum. Karka zungumi karen, don karen ma daga Allah ne, daga zatin Allah. Fa innahu minhu, kare ma daga zatin Allah. To Ibn Taymiyyah ya ce, wa hadha ma annahu min a'zamil kufri. Kun gane? Wannan tare da wannan yana daga cikin babban kafirci ne, ka ce komai ma Allah ko wani abu daga zatin Allah, wannan babban kafirci ne, min a'zamil kufri wal kadhibil batil fil aqli wad din. Kuma kariya ne mai wargi, bataccen kariya a hankalce, a addinance, kariya ne kuma kafirci ne babba. Kaga ka ce wai akwai wani abu da bai fita ba daga Allah, ko ka ce alkaunu kullu huwa Allah, wai kuma a ce Annabi Haruna, bayan ka ji an ce maka kafirci ne, wannan abun kafirci ne, kuma a ce wa Annabi Haruna shi ya faɗi wannan maganar. A kawo mana inda Annabi Haruna ya faɗa, wanda ya bunkasa ya cika, ya kawo mana inda Annabi Haruna ya faɗi haka, a kawo mana gurin. Amma ga tafsiran malaman duniya ƙarƙashin fala tushmit bihal a'da'a, zahirinta adu a wannan gurin, kalmar shamata ma da kanta idan aka hada ta da adu, ba wani magana wai babu wata tsakanin adu da wali. Haka annabi ma yake roƙo a addu'arsa, haka ma yake roƙo cikin addu'arsa. Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala wa darki shaka wa su'il kada wa shamatatil a'da, wa shamatatil a'da. Kaga ya hada tsakanin shamata da kuma al'ada. To wannan aduwun da annabi ya hada cikin addu'a wa shamatatil a'da, shine wannan aduwin da aka hada Qur'ani, fala tushmit biyal a'da. Makiya ne, masu bautan gumakan nan ne, masu bautan dan mareke ɗin nan ne, mushrikai ne, kafirai ne. A tafsir Wasit ya kawo, a Mafatihul Gaibi Arrazi ya kawo, a tafsir Sam'ani malam ya kawo, ya ce duk waɗannan suka ce kafirai ne, kafirai ne su ne ma'anan a nan fala tushmit biyal a'da. Tafsirul Bagawi, Ihya'u Turath ya kawo, ya ce wannan al'ada kafirai ne. Har Ibn Abbas ya fassara ya kawo cikin Zadul Muyassar, Zadul Masir kai fi ilmi tafsir, ya kawo tafsir Ibn Kasir, Ibn Abbas ƙarƙashin wannan sun tabbatar cewa kuma al'ada din kafirai ne. An karanta da tushmi, tashmi da sauransu duk an kawo kafirai ne. Haka Ibn Kasir ya tabo, haka Naisaburi a cikin Gara'ibul Qur'an, a cikin Gara'ibul Qur'an ya kawo ya tabbatar, duk suka ce wannan a'ada kafirai ne. Har fa Shaukani a cikin Fathul Qadir, Imamu Shaukani na fitar shi gashi nan a wannan littafin, Shaukani ya tabbatar cewa al'ada a wannan gurin kafirai ne. Yace ashamata as-sururu min al-a'da'i bima yusibu man yu'adunahu min al-masa'ib. Wa minhu qawlu sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udhu bika min su'il qada wa darki shaka wa jahdi al-bala wa shamatati al-a'da. Wa huwa fi sahih minhu qawlu ash-sha'ir, idha ma ad-dahru jarra ala unasin kalakilahu anaha bi akhirina fa kulli shamina fa kulli shamitina bina afiku sayalka shamituna kama laqina. Ya kana magana, ya kama magana Mujahid da kuma Malik ibn Dinar ƙarƙashin fala tushmit biyal a'da, ya kuma yi musu fashin baki Imam Shaukani a cikin Fathul Qadir. Da yawa daga cikin malamai, har ma Sha'arani da malamin ku ne Sha'arani, Mutawalli Sha'arani, har ma Tantawi, har at-Tantawi, wannan duk malaman ku ne. Muhammad Mutawalli Sha'rani ya kawo, ya tabbatar da cewa wannan a'da din kafiran ne, malamin ku ne shi ma. Haka nan kuma daga malaman ku kuma Muhammad Said Tantawi mai tafsir Wasit lil Qur'an al-Karim, shi ma malamin ku ne, shi ma haka ya tabbatar a'da a wannan gurin kafurai ne masu bautan dan mareki. Amma ta Jawahir Ma'ani aka ce wai wannan a'da din wai wane maki a gurin? Aina la dole da tushiru ilaihi, wai na maki na kake nuna zuwa gare shi? Ku duba, ku kara duba na Jawahir Ma'ani. Wai aina lado, kun gani ba? Fala tushmi qawluka fa tushmi al'ada, aina lado alladhi tushiru ilaihi, ina wannan ado din? Wa hasamma kharij shay'un kharijun an Allah, akwai abu da ma ya fita daga Allah? Wannan masoyi na maki akwai ne? To idan babu masoyi da maki, shi da kanshi a Jawahirul Ma'ani akwai inda ya kawo yake raba tsakanin masoya da makiya da yawa. Shi kuma fa? Shi kuma fa? Akwai inda yake cewa ma shi ma wanda baya son shi ma ba zai gama duniya lafiya ba. To shi wanda bai gama duniya lafiya ba, shi wane ne shi wannan da makiyin? Shi ma Allah ne. Allah ne shi ma. A dai taƙaice kawai, wannan kafircin da aka jingina wa annabin Allah, Annabi Haruna, muna neman ma a kawo mana inda Annabi Haruna ya faɗa. Gashi mun duba, shi Ibn Arabi bai faɗa ba, ba inda ya faɗa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, Shehu Tijjani ne kaɗai kawai abunsa ya faɗa, ya kuma jingina wa Ibn Arabi don ya ci mutuncin annabin Allah, Annabi Haruna. A kawo gurin, wannan kafircin a kawo gurin. Ko da ma ba Annabi Haruna cikin ma kafircin tukuna ce an jingina wa Annabi Haruna wai shi ya faɗi haka, to wannan kafircin a kawo mana gurin. A kawo mana gurin inda Annabi Haruna ya faɗa, a kawo gurin. Inda Ibn Arabi ya faɗa, a kawo gurin. A kawo gurin. Ina ga daga nan ma zan takaita, ba ma sai na tsawaita zance ba, zan buɗe layi ku yi ta kira. A yi ta kira, wani sabuwan kawai a tsaya a nan dai. Cikin kira ta yau za mu tattauna kai. Wanda yana ga zai iya kare wannan maganar, ya tabbatar da eh lalle an faɗa. Annabi Haruna ya faɗa komai ma Allah ne, alkawnu kulluhu huwa Allah. Wa inna ma'shara arifina nara kulla shay'in huwa Allah. In ma ba mu gane larabcin ba ne, a Mir'atu Tajalli ne fa, ƙarƙashin Mir'atu Tajalli ne fa. Kila ma ba mu maki wallahi da yawa daga cikin ku ba ku ma san me Mir'atu Tajalli ba. Gaskiya. Ba ku san menene Mir'atu Tajalli wallahi Jawahir Ma'ani ba. Amma dai ba damuwa. A ƙarƙashin Mir'atu Tajalli ne fa. Yana magana akan nukabawu ne fa. Matsayi na nakib. Ya kawo da maganar tabargazan gaba ɗaya, ya jingina wa arifansa, ya kuma jingina wa Ibn Arabi, ya kuma jingina wa annabin Allah, Annabi Haruna alaihi salam, wai ya ce komai ma Allah ne. Komai kuna ganin komai, alkaunu kulluhu huwa Allah. To sai a buga nuna mana. A dai kasa kasa da kaɗan ya kawo hakikatu tajalli. Za ku ga in wannan kira wannan littafin zai kalla kasan kaɗan ya hakikatu tajalli. Kafin nan ya ce ma tana kazalika huwa Allah fi nafsil amr. Nan gurin da Annabi Haruna ya faɗa, muna son mu tattauna a kai. A bugo mu tattauna a kai. Ko a yi tambaya a kai. Annabi Haruna ya yi wannan maganar? Wannan kafircin Annabi Haruna ya faɗa a ina? Ibn Arabi duk da tabargazansa, akwai inda ya jingina wa Annabi Haruna wannan maganar? A ina? Shin wannan maganan kafirci ne ko musulunci ne? Bayani. Na huɗu, shin larabcin na ba mu gane ba ne, ba haka a wajen a rubuce ba, ba haka ba ne ba, mun canza? Ka buga, a ba mu canza ba, hakan ne tukuna, mu ne ba mu gane ba. Ka ganar da mu. Duk wannan ƙofa magana ne. Ganar da mu za ka yi? A'a. Karyata mu za ka yi? A'a. Tabbatar da ita za ka yi? A'a. Za ka kawo daga Annabi Haruna ne? Za ka kawo daga Ibnu Arabi ne? Za ka wanke Shehu Tijjani ne? Ko ma wanne ne, kaga duk wannan kofan zance ne. Sai ka bugo mu yi zance. Wanda yana ga zai iya haka ɗin, to yana ga ga fili wai ga mai doki ko, to sai sukuwa. Maganganun malamai game da wannan, game da na yi ishara kaɗan, za ku iya koma kan cikin tafsirai ƙarƙashin wannan aya cikin Suratul Araf, za ku ga insha Allah ta'ala Abin da malamai suka faɗa game da wannan maganar. Tabarakallah, Malam Musa Yola. Malam Musa Yola daga Jimeta ka kira, jazakallahu khairan, barakallahu fi Malam Musa Yola. To, za mu buɗe yan layin kira, mu ga abin da zai faru insha Allah. Kuma kira nan zai iya zama ta kowane layi da ka kira. Direct za ka kira, WhatsApp za ka kira, duk sani ya rage maka. Wani ya rubuta mana layi number a comment. A rubuta mana number a comment.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhaka.
Barka, ina gaisuwa dan uwa, ya yau?
Ina maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara maka imani da ikhlasi da ƙwarin gwiwa.
Amin ya rabbal alamin, tare da kai kuma.
Sunana Abubakar Abdullahi Al-Yusra daga nan jihar Kano.
To, Malam Abubakar Abdullahi daga Kano, muna marhaban da shigowa ga wannan farfajiya.
Daga jihar Kano. Wato lallai hakika wannan magana ba za ta karu ba da Alkur'ani ko hadisi.
Na'am.
Haka abin da ake tsammani daga wajensu shine bai wuci su ce ai ya ce duk abin da kuka ji daga gare ni to ku auna shi da shari'a, fa ma wafaqa fa khuzuhu. To za su iya kafa hujja da wannan magana ko su ce baya daga cikin abin da shi shehu ya tabbatar. Amma wannan magana gaskiya shirka ce, kafirci wadda take a fili, sai dai muna roƙon Ubangiji ya kare mana imaninmu da zuriyarmu baki ɗaya. Allah kuma ya saka maka da alkhairi. Mana a tashi lafiya.
Amin, na gode da wannan shigowa ka, mudahala mai kyau wallahi. Jazakallahu khairan wa barakallahu.
Na'am.
Gaskiya ne. Suna da wannan kofan. To wanda zai iya zuwa da wannan maganar zai zo da shi. Za mu tattauna, ba damuwa. Ka zo da wannan magana Shehu Tijjani ya faɗa. Sai ka zo, mu ma cewa muka yi Jawahir Ma'ani a mizanin shari'a. Assalamu alaikum, injiniya.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Injiniya.
Ya, malam, ya ƙoƙari malam.
Alhamdulillah, sai godiya muke, injiniya.
Malam, wannan abin da kuke yi.
Amin injiniya, tare da ka, jazakallahu khairan.
To malam, wannan ya nuna wasu abin da su da suke a sha akwai cikin Jawahir Ma'ani kenan.
Kwarai ko, akwai a Jawahir Ma'ani.
To subhanallah, to Allah ya kiyaye mu, Allah ya kuma shirye su.
Amin malam, amin, amin injiniya.
Allah ba ku da jazakumullahu khair.
Amin, barakallahu fikum, hayyakumullah. Wanda yana ganin gaskiya dan waya fara ya ce ba zai karu ba wannan ta hanyar aya da hadisi ba zai karu ba. Mutum ya kawo aya ya ce zai kare wannan, kuma ya ce ba zai karu ba haka. Amma suna da kofan cewa idza sami'tum anni fadhinuhu bi mizani shar'i wa ma wafaqa fa khudhuhu wa ma khalafa fatrukuhu. To wannan yana ga wanda yake ganin wannan shihu a wajensa hujja ne, in ya shigo za mu tattauna kai insha Allah ta'ala. In ya shigo ta yi za mu magana akan wannan. To yan uwa dai layin kira abu ne. Ta WhatsApp za ka kira, direct call za ka yi, ko ma wanne ne ma dai? Layi abu dai gashi yan uwa suna sun rubuta a comment 07048453820. Za ka yi ka ce, a wannan shigar da ita aka yi a Jawahir Ma'ani? A'a, ba shigar da ita aka yi ba, ba ku ga mun je mun doko daga Futuhul Hikam ba. Akwai kwatankwacin wannan, a dai buga tukuna. A shigar da ita aka yi, a kuskure ne daga cikin Jawahir Ma'ani wanda za mu ajiye ta a gefe. A ba mu gane ba ne, larabci ne ba mu gane ba. Ko me ne ma ban sani ba dai, wallahu alam. Kuna iya kira mu yi magana. Kuna iya kira mu yi magana.
Kira mu yi magana. A kira mu tattauna. In ba na ga alama kuma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan shigar da ita kai Jawahirul Ma'ani. A'a, ba shigar da ita kai ba, ba ku ga mun je mun ɗauko daga
Assalamu alaikum.
Akwai kwatankwacin wannan. Ne buga
To sai ka kara kira. Kai ka kira kuma kana sauraron wani abu daban kuma har yanzu. To ka kara kira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Ahmad.
Na'am.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Da fatan
Ya Allah. Network naka yana gaba kyau. Ka kara kira, dan uwa. Ka kara kira. Dan uwa daga Saudiya mai tura saƙon salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A kara kira.
Salamu alaikum, malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka Malam Ahmad, muna la.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Masha Allah, Lawan Muhammad ne marmarta wai yake magana a ƙasar Libya.
To, ina marhaban da shigowanka.
Masha Allah, malam, Allah saka da alkhairi, mun ji karatu kuma a yan mu da yan tariku ba wanda ya bugo ya wani bayani, mu za mu bugo insha Allah. Mu fata alkhairi, malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabb.
Allah Ubangiji ya ba da ikhlasi, Allah ya sa ana yi ni dan shi.
Amin wallahi.
Allah Ubangiji ya nuna mana shi a aljanna.
Amin wallahi, amin ya rabbal alamin. Allah ya tara mu cikin ladan gaba ɗaya.
Wannan shi ne fatan mu, kuma yan uwan mu yan tariku ya kamata su yi nazari, mabiya su bi inda ya kamata su bi, duk abin da suke yi ya kamata ya kasance suna da hujja Alkur'ani da hadisi.
Da yafi.
Gaskiya shi ne zai fice mu insha Allah a gaba a tashar kiyama.
Gaskiya ne.
Sama masha Allah.
To, mun gode, jazakumullahu khairan. A ni ba su kadai nake jira ba, gaskiya. Malam Maskeri ya ce in malam inda dan tarika kake jira ba za su kira ba. Ni dama ba su kadai nake jira ba. Kawai dai ta yi ne wani zai yi jara'a ne ya bugo. Ta yi wani zai yi jara'a ne yana da hujja ya bugo ne. In ba haka ba. To sai kai muka kara kira har yanzu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah, to muna magana da wa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, baka ji?
Ala awuna lafiya.
Lafiya kalau, sai godiya.
Ya ƙoƙari, ya aiki mala, ya aiki hadi.
Alhamdulillah, za mu gode ma Allah ne kai.
To Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya ƙara rufe asiri.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya ƙara rufe asiri. Malam, muna jin daɗin abin da.
Na'am. Hello?
Assalamu alaikum.
Yawwa, wa alaikum salam, murya kan yana yankewa, kace me?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Baka ji?
Yawa, ina ji, malam.
Yawa, masha Allah, kace me?
To Allah ya taimaka, malam, muna jin daɗin abin da ake wallahi. Allah ƙara rufe asiri.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rab.
Allah ƙara buɗe, Ubangiji Allah ya tsare mana ku.
Amin, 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 amin ya rabbal alamin.
Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mana ku, malam. Ubangiji Allah ya sanya a mizani.
Amin, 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 tare da kai. Allah ya tara mu cikin
Masha Allah. Malam, ina ma fatan alkhairi, malam.
Godiya nake, babana, jazakallahu khairan.
Allah na gode. Ina fatan alkhairi, malam. Allah ya ƙara rufe asiri.
Amin, amin wallahi. Amin ya rab, amin ya rabbi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na muna magana da wa?
Kana magana da Jafar daga jihar Niger.
To babana, bismillah, duniya tana jinka.
Allah muna ma fata da alkhairi. Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin, tare da kai.
Izzar sunna.
Kwarai kuwa.
Allah ya kare.
Amin ya rabbi. Ya yanke. Sai ka kara kira dan uwa kai ma. Ka kara kira, kiranka ya yanke. Mai +227, muna ansan sallamanka. Ban san daga ina, daga wani kasa ka bugo ba, wallahu alam. To, ina ga kamar yadda dan uwa ya faɗa, in dai su ake jira fa to fa akwai aiki. Gaskiya ya faɗa, in dai su ake jira a bugo, gaskiya to zai fa wuya. Eh, ni dama ba su nake jira ba, kila dai wani zai jira ne kawai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Ahmad, barka da warhaka.
Barka dan uwa.
Mai magana Mustapha Kebi.
Malam Mustapha, ya Kebbi?
Alhamdulillah, Malam Ahmad, ya kwana biyu?
Kalau, sai godiya, Malam Mustapha.
Da Malam Ahmad, ya isa haji?
Alhamdulillah.
Allah ya jagora, Malam. Malam, Allah ya ƙara dafa muku. Muna ƙara muku addu'o'i na alkhairi, Malam. Allah ya ƙara ikhlasi.
Amin, godiya nake, Malam Mustapha, godiya nake, jazakallahu khairan.
Amin, amin, Malam. Malam, da Allah wani taimako nake so a ɗaya mini, sai da ma ni kira ka sai ni ga kana online.
Eh, na'am.
Wani tambaya ne wai muke da wani ne nan ne cikin anguwanmu, wai wata mata ne tana takaba, amma kuma ta biya kuɗin aikin haji, wai za ta iya zuwa aikin haji? A yi haƙuri malam, abun bai cikin program, amma kuma abun ga an zo an fara raba musu kayan aiki, shine muka ce to za mu yi tambaya tunda malam yana online, za mu ɗan amfani da wannan damar mu ɗan tambayi malam.
Tana takaba aka ba ta aikin haji, kujeran haji?
Eh, ta biya kuɗin kujera, eh, za ta iya zuwa.
A to wannan bari mu tambaya maka na gaba zan ne. Bari tambaye manyan malamai.
Na'am?
Bari tambaye manyan malamai, za a gaya maka insha Allah. Bari tambaye manyan malamai, zan gaya maka in Allah ya yarda.
To yayi malam, Allah ya muni jagora malam, Allah ya dafa maka.
Amin, barakallahu.
Yayi, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. In ka ci sa akwai kuɗi a wannan waya yanzun nan, zan kira maka manyan malamai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Ahmad.
Na'am.
Ina wuni, lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya ijtihadi, ya haƙuri da jama'a?
Alhamdulillah, sai godiya.
Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya saka alheri. Izzar Sunna, Allah ya tabbatar da ya rabu.
Amin wallahi.
Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Muna godiya wallahi.
Ni ma haka, jazakallahu khairan.
Alhamdulillah, abokin Muhammadu naka ne a Kaduna.
Oh, ayya, okay, na'am, na'am.
Ala gura, o ma ala gura.
Askǝrna teran ya wallahi, jazakallahu
khairan. Masha Allah, gala, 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 nya wuyan, kama.
Allah ya saka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina ga kai sai ka kara kira. Sai ka kara kira. Network naka ba steady ba ne, sai ka kara kira. Assalamu alaikum, Malam Musa daga Faransa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, na ma fatan alkhairi.
Godiya nake, Malam Musa, ya Faransa?
Alhamdulillah malam, muna ma Allah godiya.
Daidai ne, ya yau, ya kwana biyu?
To mun gode Allah malam, ya shungula, muna muku godiya, muna roƙon Allah kuma ya ƙarfafa muku gwiwa malam, ya kare ku, ya sa kuma muna yi saboda shi insha Allah.
Amin ya Rabbi, ya Rabbal alamin, Malam Musa. Amin ya Rabb.
Malam, na ce ai wannan karatu yana amfana mu, amma ya kamata su 'yan Tijjaniya wannan littafin su ne, ai ya kamata su bugo ai su kara mana bayani saboda littafin su ne ai. Sai dai mu ne kuma mu ne kawai za mu bugo, ai ya kamata su bugo, ai ya kamata su bugo su nuna mana waɗansu abubuwa in mu ba mu gane ba, saboda littafin su ne. Ai bai dace su yi shiru haka kar su bugo ba ai.
Ai to Malam Musa, wajen yadda za a bugo a fara magana ne ma ba kofan, ko ba kofan gaba ɗaya. In ya kira ya ce me?
Ba ƙofa malam.
Eh mana.
Wallahi malam ba ƙofa, ta ina za fara?
To shi To ka gani ba?
ba hanya.
Shine
matsala. Sosai. Wallahi malam.
Allahu akbar.
Malam, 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 Allah ya ƙara muku ilimi da basira, Allah ya ƙara muku hasken ilimi kuma malam, muna muku godiya, muna ganewa kuma su kansu malam suna ganewa, wallahi Allah ya sa su gane.
Amin Malam Musa, amin ya rabbal alamin.
Allah malam, ina ma fatan alheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Malam Musa. Jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ai, Allah baka kara kira. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, waye a kan layi?
Muhammad Kwaso ne daga Nijar, Yamai.
To Malam Muhammad Kwaso daga Nijar, Yamai. Muna marhaban da shigowanka ga farfajiya.
Ala rama, ala rama, ala kawunju. Lewa sidera.
Kalewa sai alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Yawa, Malam, ya yi shekara muna bibiyan karatunka.
Na'am.
Wallahi har yanzu kuma ba mu ga 'yan bidiyan nan ba sun zo sun kare wani abu.
Gaskiya kam.
Kuma in kuma ba mu tamahanin za su iya shi.
Yawa. Ko me ya saka faɗi haka?
Ah?
Ko me ya saka faɗi haka?
Abin da ya sa na waɗi, ka san shi komi in ba a kawa shi ba akan hujja da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai yi wuyan a kare shi.
Gaskiya ne.
Eh. Wato in aka ga duba wanga tahiyan mutanen kaman da ake cewa Jawahirul Ma'ani da kansa Kiristoci suka rubuta shi. Wato ni dai ina cikin wannan ra'ayin.
Yawwa.
Bisa gaskiya, in aka dubi tahiyan wannan mutanen, sai mu ga cewa kaman sun ɗauki shehunan nan nasu kaman me ake ce mishi wannan pap. Kuma ƙananan shehunan kaman reverends ne. Ka san yanzu Kirista in yayi laihi bai tuba wurin Allah, sai dai ya koma ga wurin reverends ya ce to na yi laihi kaza, a samo mini sauƙi wurin Allah. Sai a ce to yi ka je ka yi abu kaza, ka yi abu kaza, shikenan an gafarta maka.
Ok, sai reverend ya sa baki.
Yawwa, to irin masu wannan aƙidan ni ban ga ya da za a yi ba. Gaskiya, gaskiya, gaskiya su zo bisa ka'idan addini dai su kare wani abu. Sai dai kawai Allah ya gyara shirya su. Fatiha dai za mu yi, Allah ya shirya su gane.
Shine magana, jazakallahu khairan. Barakallahu.
La, mun gode, mun gode. Allah ya ƙara taimaka, Allah ya ƙarfafa addini.
Amin ya rabb.
Allah ya sa su gane su tuba su dawo hanya, mu duka mu tsira. Shine mu fatan mu insha Allah. Mun gode malam, mun gode, sannun ku da.
Ba damuwa, ni da godiya. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mun lafiya malam.
Lafiya kalau, mun yi lafiya alhamdulillah. Na waya kan layi. Ha, ka sauka ne? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Afuwan Malam Nuruddin Tahir.
Eh, na'am, ka kara zuwa, ba damuwa Malam Nuruddin.
Hello?
Ka kara zuwa, muna jinka Malam Nuruddin, muna jinka.
Na ƙara zuwa malam, afuwan. Ai malam, na ji maganar da malamin na yayi wanda ya sauka.
Eh.
Domin Allah malam, mutanen nan ba za su iya da kai ba wallahi.
Na'am.
Ba za su iya malam. Saboda su ba su da hujja ne.
Gaskiya ne.
Ba su da hujja ne. Kuma abin da za su iya zuwa su kare mutane su fahimta. Ka san in ka ga mutum na ƙoƙarin kira inda yake ga dama-dama ne, amma inda ake neman su, ai ba su kawo kansu ba malam.
Na yarda.
Wallahi malam, ina da yaƙinin duk wanda ya zo gurin nan ba zai fita ba sai da kunya, ba za su iya zuwa ba. Kawai mu tsaya mu saurari karatunmu, mu fahimta, mu yi amfani da abin da muke saurara, amma su ba za su zo ba. Domin su da yawa daga cikinsu sun sani.
Eh, wani ma ya kira kwanaki ba ya ce wai malamin su ya ce kar su kira ni.
Ai ba za su iya ba malam. Ba za su iya ba wallahi.
Allah ya kai ya fara.
Saboda ba su da abin da za su faɗa mutane su fahimce su.
Wallahi aka ce wai an hana su su kira ni. Amin Malam Nuruddin.
Ya kaɗe ni kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Nuruddin.
Assalamu alaikum. Wallahi.
Hello? Ina ga network naka Malam Nuruddin. Ko nawa ne, wallahu alam. Ba kyau. Haka suka faɗa. Wani ya kira kwanakin baya ya ce malamin su ya hana su kar su kira ni. A nan kowa yana ji ya faɗa. Kowa yana ji ya ce malaman su sun hana su kar su kira ni. To ni ban san me yasa suka hana su ba. Assalamu alaikum, muna jin ka.
Malam, sai dai mu yi addu'a kawai, Ubangiji Allah tsare mana rayuwarku kawai.
Amin Malam Nuruddin.
Allah Ubangiji ya ku, Allah ya kare mana ku malam.
Amin Nuruddin. Amin.
Allah ya kare malam, Ubangiji Allah ya tsare ku, Allah ya tsawaita rayuwarku malam.
Amin, amin, amin ya rabbal alamin.
Malam, muna ƙaunar ku saboda Allah, saboda abin da ake fahimtar da mu wallahi.
Na gode Malam Nuruddin.
Domin da muna cikin jahilci wallahi. Amma mun amfana da koyarwar ku, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi wallahi. Na gode sosai. Na gode.
Kan wasu abubuwa an ja mu da. Amma alhamdulillah mun gode Allah da ya buɗe mana kwakwalwar mu muka fahimta. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin Malam Nuruddin.
Ubangiji Allah haɗa mu ladan.
Amin wallahi. Amin jazakallah. Amin. Na gode sosai.
Ya saka muku da Allah ya saka muku.
Amin. Na gode wallahi. Jazakallah.
Malamu mu san irin addu'a da za mu muku ba wallahi.
Ba damuwa wallahi, ba damuwa.
Allah saka.
Allah tara mu cikin aljanna.
Allah saka. Allah tsare mana ku, Allah ya tsawaita ta.
Amin, amin.
Masha Allah.
Alhamdulillah, haka wani ma ya kira. Da yana tarika a nan Maiduguri. Dalilin karatu ɗaya da biyu wallahi ya dawo da shi sunna.
Ya rungumi sunna. Shekaran jiya zai tafi Saudiya ma ya zo nan har gidana, ya ce me nake so zai kawo min daga Saudiya. Alhamdulillah. Ya dawo sunna, alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-ilmu zinatu fata.
Na'am.
Malam, sunana Sa'id Yusuf daga Libya.
To Malam Sa'id Yusuf, ya Libya?
Alhamdulillah, ya zafi, ya gida?
Mu a wajen mu alhamdulillah, yanzu sanyi an fara don ruwa nan, kwanan nan an yi ta ruwa nan.
Eh, masha Allah, to Allah ya saukar da damana mai albarka.
Amin, Malam Sa'id.
Malam, mutanen nan fa ba za su kira ba.
Zai wuya gaskiya.
Yau me yasa ma za su kira? Su sun san cewar nan ba wani ƙofa da za su kira. Idan sun kira ma me za su ce?
Gashi nan dai.
Su fa a tunaninsu wannan shiru da suka yi zai sa a ɗauka abin da kake faɗin ba haka ba ne, bayan kuma abin gashi a aikace kuma gashi a rubuce.
Eh, wai wani ya kira wani ya ce malaman sun suka je suka su kira ni da waya ina program.
A yau ai daman ba zai ba a ce su malaman su bari almajiran nasu su kira, sannan su malaman sun san cewa idan ma su ɗin suka kira ma ba za su samu hanyar fita ba.
Kwarai kuwa.
Eh malam, a ci gaba da yi, insha Allah, Allah ya tara mu cikin ladan mu duka.
Amin, na gode sosai, jazakallahu khairan.
Insha Allah ya
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, Allah ya kara lafiya.
Amin babana, tare da kai.
Barka da ƙoƙari.
Barka da damuwa.
Ni ne nake magana da Muhammad daga Maiduguri.
Na Muhammad daga Maiduguri.
A gaskiya barka da ƙoƙari.
Barka da Malam Muhammad.
Amma maganan gaskiya malam, ina da abu ɗaya.
Bismillah.
Saboda gaskiya abin da muke a musulunci wannan kaman bai dace ba.
Eh, kake ganin kamar bai dace ba ko?
Saboda Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ko ba ka fice ba?
Yace me?
Na'am.
Yace me?
Yace wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ko ba ka ya ce ba?
To daga hablullahi shine akwai kowa Allah?
Na'am.
Daga hablullahi akwai kowa Allah?
A'a, babu kwata kwata, an sani babu.
To an wuce gurin. An wuce gurin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina ka kai malaka kara kira dan wani to naka ba kyau. Ka kara kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ina wuni?
Lafiya, ya yau?
Lafiya. Abubakar Goni Abubakar daga Chadi, daga N'Djamena.
Goni Abubakar daga N'Djamena.
Eh.
To duniya tana ji kamar Goni Abubakar, bismillah.
Muna muku godiya sosai.
Masha Allah, godiya gaba ɗaya Malam Goni Abubakar.
Masha Allah, Allah ya muku albarka.
Tare da kai Malam Goni.
A ‘yan bidiyon nan ba za su iya ba fa.
Zai wuya, zai wuya.
Lai ba za su iya ba, ba za su iya da kai ba ne.
Ikon Allah.
A nan ma muna yi da su.
Masha Allah. A jan Chadin?
Eh, a can Chadi ma muna yi da su. Muna fada magana a wannan abun nan nasu wannan ba addini ba. Meme muna fada wai maganan kariya ne suna fada meme. Wallahi suna ce kariya ne. Muna fada wai abu a cikin wannan, a cikin Facebook wannan duka kariya ne suna fada.
Ikon Allah. Wannan takardar muna nuna haka ma ƙarya ne.
Wallahi.
Gashi muna Muna nuna takarda duniya tana kallo, shi ma ƙarya ne wai.
Na? Wai har suna ce abin nan a Shatima Almiskin nan daga Saudiya ne. Ya ji ‘yan izala nan sun fada, sun kama sunan shi wai ya bar hajji din ma ya zo musu. Kuma ya zo musu wannan ba su iya sun yi komai ba wai.
To ina recording ina ko video ko audio da hakan ya faru, ko ina hoton ma da hakan ya faru? Ina shaidu, ina duk babu.
Wallahi, Haka ne sun fada.
Ikon Allah.
Sun fada haka ne. Ni nake kariya ne su abin nan, ni na san abin nan, na san Shatima Almiskin, shi Shatima Almiskin kariya ma yake yi.
Yawwa, shikenan, an wuce gurin.
Wai nake hakan nan su sun ce wai wannan shi ba zai yi kariya ba, kai kana malamai, manyan malamai za ka ce musu kariya, wani abu zai same ka ma, suna faɗa. Wallahi.
Kawai mutum wanda shi da yawa.
Haka ne, ni nake gashi Nyimaro malamin mun nan. Ku buga ku kare abin da ya faɗa nan.
Yawwa.
Nace haka wannan ya ce ba za su iya, ba za su buga ba haka. Suna ce abin Facebook kariya ne zuwa faɗa.
To Allah ya gane da mu gaba ɗaya.
Allah ya kara muku ƙarfi.
Amin, Malam Goni.
Masha Allah. Allah ya taimaka ku, Allah ya kara muku abin nan naku.
Amin, amin, mun gode sosai.
Dawa naku.
Mun gode, jazakallah.
Masha Allah.
Barakallah.
Masha.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Ahmad.
Na'am.
Kana magana da Muhammad Sani daga Plateau State.
To, Malam Muhammad Sani daga Plateau, muna jinka.
To, muna maka fatan alheri, Malam Ahmad.
Godiya nake, Malam Muhammad.
Babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala ya yi gaskiya da ya ce bal naqzifu bil haqqi alal batili fa yadmaghu fa idza huwa zahiq.
Lallai haka Allah ya faɗa.
Gaskiya ta bayyana. Gaskiya ta bayyana. Allah ƙara bayyana mana gaskiya a duk inda take.
Amin ya rabbal alamin, Malam Muhammad.
Wato ina maka fatan alheri, wannan shine abin da zan iya faɗa.
Godiya nake.
Na gode mana.
Ba komai, Allah tara mu cikin ladan, Malam Muhammad.
Amin, amin, na gode, na gode.
To, ina ga zan tashi yanzu, tunda na ga abokanan tattaunawa kam kiransu zai yi wuya. To, duba da wannan ni kuma insha Allah ta'ala zan tashi. Allah dai ya saka mana gaba ɗaya da alkhairi, ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuranmu ya ba mu ikon gyara. Matattunmu Allah ya yafe musu, Allah ya rahamce su, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya sai mana lafiya mu, idan ta mutuwan ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.